Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Majalisar Dattawa ta ce za ta tafka muhawara akan hukuncin babbar kotun tarayya ta Umuahia wacce ta rushe ingancin sashi na 84 ƙaramin sashi na 12 na dokar zaɓen shekarar 2022 a ranar Laraba. A ranar Talata ne wani dan majalisar dattawan, Sanata George Sekibo, ya bijiro da batun a zauren majalisa, amma aka ta jingine muhawarar a kansa zuwa ranar Laraba. Matakin na zuwa ne bayan da kotun ta mai shari'a Evelyn Anyadike ta umarci Attorney General na tarayya da ya goge sashin. Sashin dai ya buƙaci ministoci da kwamishinoni da shugabannin hukumomi da mataimaka na musamman a dukkanin matakai da su ajiye aiki gabanin su iya shiga duk wani zaɓe na fitar da gwani da kuma tarurrukan fitar da shugabannin jam'iyya a faɗin ƙasar nan. A ranar Juma'a da ta gabata ne wata kotu a Umuahia ta ce sashin ya saba wa tanade-tanaden kundin tsarin mulkin Najeriya. Sai dai kuma Sanata George Sekibo ya ce dokar zaɓen ta fito ne daga majalisunsu na tarayya, don haka kamata ya yi a shigar da su a matsayin wani ɓangare na wannan shari'a. To dangane da wannan batu, majalisar wakilai ta yanke shawarar ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotun tarayya ta yi na baiwa ministan shari'a Abubakar Malami umarnin goge sashi na 84 ƙaramin sashi na 12 na dokar zaɓen shekarar 2022. Majalisar ta nemi ministan shari'a kuma Attorney General da ya ɗaukaka da ya dakatar da aiwatar da umarnin har sai an kammala ɗaukaka ƙarar. Ita ma majalisar dattawa ta ce za ta ɗaukaka ƙara bayan da sanatoci da dama suka bijiro da buƙatar yin hakan a zamansu na ranar Laraba. Kakakin majalisar Femi Gbajabiamila ya koka akan dalilin da ya sa aka kai ƙarar kotun da ke jihar Abia, yana mai cewa majalisa ce kaɗai ke da ikon sauyawa ko yin doka a kundin tsarin mulkin Najeriya. Rahotanni sun ce majalisar dattawa an samu yar hatsaniya a sa'ilin da Sanata Sani Musa daga jihar Niger ya buƙaci da a cire sunansa daga jerin waɗanda suka amince da ɗaukaka ƙarar. Sanatan, wanda ke wakiltar mazaɓar Niger ta tsakiya, na cikin 'yan takarar neman shugabancin jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen da za a gudanar a ranar 26 ga watan Maris. To nan kuma gwamnonin jam'iyyar APC sun gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Abuja a ranar Laraba, a ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnonin kuma gwamnan jihar Kebbi Abubakar Atiku Bagudu. Gwamnonin da sun ce sun tattauna da Buhari ne akan batutuwa da dama, musamman ma game da babban taron jam'iyyar na ranar Asabar inda za a zaɓi shugabannin jam'iyyar. Ganawar na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ke ci gaba da fuskantar ɓaraka da rashin jituwa tsakanin jigajiganta a kan batun taronta na ƙasa da kuma zaɓen shugabanninta. Tuni dai jam'iyyar ta keɓe wa yankunan ƙasar nan mukamai daban-daban, inda misali aka keɓe wa yankin arewa ta tsakiya kujerar shugaban jam'iyya na ƙasa. Shugaba Buhari na ƙoƙarin ganin an kauce wa kaɗa ƙuri'a wajen zaɓen shugabannin, a maimakon haka yake neman a sasanta tsakanin 'yan takara, a yayin da gwamnonin jihohi ke cewa za su goyi bayan duk wadda shugaba Buhari ya ce a baiwa kujerar shugabancin jam'iyyar. Sai dai wasu ƙusoshi a jam'iyyar sun bayyana cewa ba su yadda da wannan tsari ba, irin su tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, wanda ya ce zai ci gaba da fafutukar neman kujerar shugabancin jam'iyyar duk da cewa ba yankinsu ne aka keɓe wa kujerar ba, kuma a ganinsa baiwa wani yanki ko wani mutum mukami ba tare da zaɓe ba rashin adalci ne. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ƙaddamar da takarar neman shugabancin ƙasar nan a babban zaɓe mai zuwa a jam'iyyar adawa ta PDP. Atiku, wanda ya shafe shekaru fiye da 15 yana neman shugabancin Najeriya, ya ce zai mayar da hankali akan ɓangarori uku idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Da yake jawabi a yayin taron, Atiku ya ce gwamnatinsa za ta zama gada a tsakanin mulkin dattijai da na matasa. Ya ci gaba da cewa ƙarƙashin mulkinsa zai mayar da hankali akan ɓangare biyar masu muhimmanci da suka hada da haɗin kan ƙasa da tsaro da tattalin arzikin ƙasa da ilimi da ciyar da ɓangarorin gwamnatin tarayya gaba da kuma ƙara musu iko. Bikin da ya gudana ne a filin, wato a cibiyar tarurruka ta International Conference Center da ke Abuja a ranar Laraba.
To a nan ma an samu baraka a tafiyar siyasa ta Kwankwasiya, inda wasu kunsoshinta a jihar Kano suka buƙaci uwar jam'iyyar PDP da ta kori Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran tafiya, daga cikinta. Mambobin Kwankwasiyar sun buƙaci kwamitin gudanarwar jam'iyyar PDP na ƙasa da ya soke rijistar Kwankwaso bayan wata ganawar sirri da suka yi da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido a ofishinsa da ke Kano a ranar Talata. Mambobin Kwankwasiyar sun ajiye jajayen hulunansu da ke zama alamar tafiyar a sa'ilin zaman, wanda irin su Dr. Adamu Inusa Dangwani da Yusuf Dambatta da Ali wato da Aqilu Sani Indabawa da kuma mabiya ɓangaren Ambasada Aminu Wali suka halarta. Bayan ganawa da suka yi da Sule Lamido, a cikin sanarwar bayan taro mai ɗauke da sa hannun Yusuf Bello Dambatta, Aqilu Sani Indabawa da Abdullahi Isa Suleiman na zargin Kwankwaso da yunkurin ci gaba da jan ragamar PDP, alhali ko yana kafa jam'iyyar adawa ta NNPP. A kwanakin baya ne dai Kwankwason ya buɗe sabuwar tafiyar siyasa ta TNM. Daga baya kuma ya sanar da cewa zuwa ƙarshen watan Maris zai sauya sheka zuwa sabuwar jam'iyyar NNPP. To nan kuma Jami'ar Bayero ta Kano ta yaba a ƙoƙarin gwamnatin tarayya na gyara hanyoyi masu tsawon kilomita 1 da mita 600 a cikin harabarta. Shugaban jami'ar, Farfesa Abbas Sagir, shine ya wannan yabo a yayin bikin miƙa hanyoyin ga hukumomin jami'ar da ma'aikatar ayyuka da gidaje ta tarayya ta yi a jihar. Farfesa Abbas ya kuma bayyana cewa ma'aikatar da ta ba su tabbacin gyara musu ƙarin hanyoyi a cikin jami'ar. Shi ma a nasa jawabin, babban jami'i a ma'aikatar ayyuka da gidaje ta tarayya mai kula da hanyoyin gwamnatin tarayya a jihar Kano, Yahaya Baba Aliyu, wanda ya wakilci ministansa Babatunde Raji Fashola a yayin bikin, ya buƙaci hukumar jami'ar da su kula da hanyoyin da aka gyara. A wani labarin kuma, ma'aikatar ta tsawaita wato ta aiwatar da makamancin irin wannan aiki na gyaran hanya a harabar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano.
Muna cike da farin ciki saboda hanyoyi da suke cikin makaranta, kamar yadda aka sani, su lallace. To da muka je muka tambayi, muka roki ministry cewa muna neman taimako a gurin su zo su ɗan gyaggyara mana wayansu daga cikin hanyoyin. Kamar yadda kuka gani, yanzu an yi commissioning 1.6 kilometers, kuma mun samu ƙarin wayansu ma za a fara su bayan an yi commissioning wannan. So gaskiya wannan abu ne na alheri, kuma muna godiya ga minista, muna godiya kuma ga ita Federal Ministry of Works and Housing.
A nan kuma mutane huɗu 'yan gida ɗaya sun nutse a hatsarin kwale-kwale a jihar Kebbi da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Hukumomi da mazauna yankin sun ce waɗanda hatsarin ya ritsa da su suna hanyar su ne ta zuwa gona tsallaken rafi a sa'ilin da kwale-kwalen da suke ciki ya kife a ranar Laraba a yankin Yawuri sakamakon iska mai ƙarfin gaske. Mutane shida ne ke cikin kwale-kwalen, wani uba Musa Labaran da 'ya'yansa. Ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa an samu gawar 'ya'yansa guda huɗu a yayin da ake ci gaba da neman gawar mutum na biyar da ba a gane ko wane ne ba. An sha samun hatsarin kwale-kwale a Najeriya. A watan Mayun shekarar da ta gabata, sama da mutum 100 ne suka nutse a ruwa sa'ilin da kwale-kwalen da suke ciki ya kife a jihar Kebbi, a yayin da a cikin watan Disamba kimanin mutane 30 suka mutu a wani hatsarin makamancin haka a jihar Kano. Ana danganta irin waɗannan al'amura ne da yadda ake loda wa kwale-kwale kaya da mutane da suka wuce kima da rashin kula da jiragen na ruwa da kuma rashin kyawun yanayi. Wata gobara da ta tashi a birnin Kano ta yi sanadiyar ƙona mota guda tare da ƙone ramukan saukewa da haɗa kwalta. Wutar da ta fara ci ne da misalin ƙarfe 7 na safiyar Laraba a kan titin Hadeja da ke birnin Kano. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Yusuf Abdullahi, wanda ya ce ba a samu wanda ya jikkata a gobarar ba, sai dai suna zargin wata bola da masu shaye-shaye ke fakewa a kai ne wata ke kusa da wurin ta zama musabbabin tashin gobarar. Wasu shaidun gani da ido sun ce 'yan kwana-kwana da taimakon jama'ar gari sun yi nasarar shawo kan gobarar.
Guda ɗaya ta kama da wuta da ta cinye, shine na biyu ya kama. To sakamakon masu kayan ba sa kusa, shine an kira su a waya sun taho, shine aka nemi gudunmawar 'yan kwana-kwana, yanzu sun zo, gashi dai ana kashewa.
Muna zaune ne kamar misalin ƙarfe 6:30, kawai sai muka ga an sa wuta ta yi bindiga ta bum, shine kawai muka ga mutane suna ta gudu. Shine da muka duba muka ga me yake faruwa, muka duba muka ga wuta ce take ci a gidan kwalta. Abinda muka sani kenan, abinda muka gani kenan, wuta tana ci, kuma ga har yanzu yan kwana-kwana suna iya bakin ƙoƙarin su domin su ga wannan wuta ta mutu.
Suna yi gaskiya. Gaskiya suna yi.
Al'umma suna iya bakin ƙoƙarin su, sai dai muna ta addu'a Ubangiji Allah ya ba su ƙarfin gwiwa, Allah ya takaita, Allah ya ba su ikon gama da wannan wuta don albarka Annabi.
Hukumar NDLEA mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta ce ta kama ƙwayar tramadol kusan miliyan 2 tare da maganin tari na codeine a filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Legas. Wata sanarwa da hukumar ta fitar a Laraban nan ta ce an shigar da ƙwayoyin ne daga ƙasar Pakistan, wato da ƙasashen Pakistan da Birtaniya. Ta ƙara da cewa an ƙwace kayan ne a ranar 10 ga watan Maris, inda aka samu ƙwaya samfurin Cocodamol guda 349,800 wacce gwamnati ta haramta. Sai kuma a ranar 15 ga watan na Maris, inda jami'an NDLEA da haɗin gwiwar na kwastam suka kama ƙwayar tramadol miliyan 1,584,000 a filin saukar jiragen sama na Lagos. A gefe guda kuma, NDLEA ta kama wani mutum mai shekaru 50 da ya yi yunƙurin shigar da hodar Iblis mai nauyin kilogiram 11.91 zuwa ƙasar Ghana ta kan iyakar Seme da ke Lagos. A cewar sanarwar, waɗanda suka yi safarar ƙwayoyin sun yi amfani da motar jigilar kaya ne ta cikin filin jirgin saman mai suna Skyway Aviation Holding Company ko SACO. Gwamnatin tarayya ta yi fatali da ƙudurin dokar kula da lafiyar ƙananan yara kyauta a faɗin Najeriya. Ministan Lafiya Osagie Ehanire ya ce gwamnati ba za ta iya kula da lafiyar ƙananan yara a kyauta ba, duba da matsin tattalin arziki da ƙasar nan ke ciki. Ya ce a maimakon kula da lafiyar yara kyauta, kamata ya ƙara wayar da kan jama'a a yi wa kowane yaro rijista a shirin inshorar lafiya a matakai daban-daban domin samun kula da lafiyarsu akan farashi mai rahusa. Ehanire, ta bakin daraktan sashen samar da magunguna daga tsirrai Zainab Sharif, ya kuma yi watsi da wasu ƙudurorin doka guda huɗu da Majalisar Wakilai ta gabatar a ɓangaren lafiya. A bayaninsa ga taron sauraron ra'ayoyin jama'a kan sabbin dokokin da Majalisar Wakilai ke aiki a kansu a Abuja, ministan ya ce kafa sabbin hukumomin lafiya da majalisar take so ta yi ɓarnar kuɗi ne, domin ayyukansu za su ci karo da hukumomin da ake da su a halin yanzu. To nan kuma shirin namu zai dakata. Albashi dawo bayan dawowar mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa ƙasar Rasha ta ce dole ne sai ƙasashe sun yi amfani da takardar kuɗi ta Rasha, wato rubul, wajen yin cinikin gas. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kamfanin sarrafa takin zamani mafi girma a faɗin duniya mallakar attajiri Aliko Dangote. Kamfanin, wanda ke a unguwar Lekki a jihar Lagos, zai riƙa sarrafa takin zamani samfurin urea da ammonia. Ana kuma sa ran zai samar da tan miliyan 3 Na takin zamani a duk shekara domin amfanin ciki da wajen Najeriya. A jawabinsa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana kamfanin a matsayin abin alfahari wajen ci gaban tattalin arziki da kuma sanya jari a ƙasar nan. Ya kuma yi kira ga sauran attajirai 'yan kasuwa da su yi koyi da shugaban kamfanin na Dangote wajen sanya hannun jari a cikin gida domin samar da ayyukan yi da kuma gina ƙasa. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce Rasha za ta tabbatar da ƙasashen da ke gaba da ita sun biya kuɗin cinikin gas da rubles. Ya ba babban bankin ƙasar Rasha mako guda ya samar da hanyar da za a sauya tsarin biyan kuɗi na Rasha a maimakon wasu kuɗaɗen. Ya ce sauyin zai shafi biyan kuɗi ne kuma za a ci gaba da samar da iskar gas. Sai dai ba a san tasirin da hakan, wato wannan matakin, zai yi ba ga tattalin arzikin waɗannan ƙasashe. Daga ƙetare kuma, akalla mutane 15 ne, ciki har da wata 'yar majalisar ƙasar Somaliya, suka hallaka bayan da wasu 'yan ƙunar baƙin wake suka kai hare-hare guda biyu a garin Beledweyne na tsakiyar ƙasar. Firaminista Muhammad Hussein Roble ya bayyana kashe Amina Muhammad Abdi a matsayin kisan gilla. Shi kuma shugaban ƙasar Abdullahi Farmajo ya aika da saƙonsa na ta'aziyya ta Twitter. A cikin mamatan akwai tsohon ɗan majalisa Hassan Zulhul da kuma wasu sojojin ƙasar Somaliya. Kafofin yada labarai a yankin na cewa yawan mamatan na iya zarta alƙaluman waɗanda aka sanar a halin yanzu. Babbar tashar talabijin ta Somaliya ta wallafa wasu hotuna na waɗanda aka kashe a yayin harin. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai harin, waɗanda aka kai a biranen Mogadishu da tsakiyar Beledweyne. Shugabannin ƙasashen da ke mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO sun isa birnin Brussels domin duba matakan da suka dace su ɗauka domin mayarwa Rasha martani akan mamayar da take yi a ƙasar Ukraine. Mambobin ƙungiyar sun ɗauki hoto tare kamar yadda suka saba gabanin fara taron, wanda ake cewa yana cikin tarurruka mafi mahimmanci a tarihin ƙungiyar. Yaƙin na Ukraine ya shiga wata na biyu kenan tun bayan da Rasha ta tura dakarunta cikin ƙasar domin ta hana ta shiga ƙungiyar ta NATO da kuma zama mamba a Tarayyar Turai, waɗanda ke cikin wasu buƙatu da Rasha ta bayyana a matsayin dalilanta na mamaye ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, fitacciyar 'yan wasan tseren Najeriya Blessing Okagbare ta gaza ɗaukaka ƙara akan hukuncin haramcin shiga wasanni na tsawon shekaru 10 da kotun ladabtarwa akan harkokin wasannin guje-guje da tsalle-tsalle AIU ta yanke mata. Okagbare, 'yar shekaru 33, ta gamu da hukuncin ne bayan da gwajin likitoci ya tabbatar da cewa tana shan haramtattun ƙwayoyin ƙara kuzari domin samun nasara a wasu daga cikin wasannin da ta riƙa fafatawa, abin da ya sa aka lafta mata haramcin shiga wasannin motsa jiki na tsawon shekaru 5. Haramcin ƙarin shekaru 5 ya hau kan 'yar tseren ne kuma bayan samunta da laifin ƙin ba da haɗin kai ga binciken da ake yi akan zarge-zargen da ake mata. A baya dai Okagbare ta yi barazanar ɗaukaka ƙara akan hukuncin zuwa gaban kotun sauraron ƙararrakin wasanni a cikin kwanaki 30, wa'adin da ya wuce a ranar 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki, ba tare da 'yar tseren ta ɗauka, wato ta ɗauki wannan mataki ba. Ɗan gaban Tottenham Harry Kane mai shekaru 28 ya ƙi yarda ya tabbatar da ci gaba da zamansa a ƙungiyar bayan da aka yi masa tambaya game da makomarsa a sa'ilin da yake tare da tawagar Ingila, a cewar jaridar Mirror. Dan wasan tsakiya na Ingila Declan Rice zai so ya tafi Chelsea a maimakon Manchester United idan har zai bar West Ham, wanda ta sanya wa ɗan wasan mai shekaru 23 farashin fam miliyan 150 domin hana ƙungiyoyi yin zawarcinsa, in ji jaridar Evening Standard. Newcastle United ba za ta yi zawarcin Neymar mai shekaru 30 daga PSG ba domin ta yi kasafin kashe ƙasa da fam miliyan 90 ne kawai a bazarar nan, wato ƙasa da kuɗin da ta kashe a watan Janairu, in ji jaridar Telegraph. Newcastle ɗin ta shirya sayar da ɗan wasanta na tsakiya ɗan ƙasar Paraguay Miguel Almiron a bazara, kuma za ta sallama ɗan wasan mai shekaru 28 a kan fam miliyan 15, in ji jaridar Football Insider. Arsenal na neman sayan ɗan gaban Benfica Darwin Nunez Kuma tuni ta tattauna da wakilin ɗan wasan na tawagar ƙasar Uruguay mai shekaru 25 a gefe, inji jaridar Express. West Ham na sanya idanu a kan ɗan bayan Holland Sven Botman, amma kuma ƙungiyar za ta fuskanci gogayya daga Newcastle United da AC Milan idan har tana son sayen ɗan wasan mai shekaru 22 daga Lille, inji jaridar Evening Standard, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.